علمكم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت
نعم.
وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
نعم. الحمد لله.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كحل المرضية، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. أيها الحمد لله، yau dai mun kai azumi
Takwas.
Kwana 8. Kwana dai wannan 10 ta farko an riga an zare ran. Allah ya samu dace. Abinda muka yi kuma a cikin Allah ya karba mana. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, ay alhamsa bi adaiha fi awqatiha. Ku kiyaye salloli guda biyar. Hafizu ala salawati ata bi hadhihi al-ayat fi khilal ma yata'allaqu bil azwaj wal awlad. Wannan ta zo ne wannan ayan ta zo a tsakanin ana magana tsakanin mata da yara da dukiya, kawai sai kwatsam sai wannan ayan ta shigo tsakiya. Da mai tun muna magana su yas'alunaka ko anil yatama, Yas'alunaka ma za yunfiqun. Aka zo maganar su idda da sauransa da saki. Kaga dai ana ta shugulla ne tsakanin maza da mata da dukiya. Kawai sai Allah ya jeho wannan a tsakiyar bayanin mata da idda da kuɗi da yadda za a ciyar da su da za a shayar da su. Malamai suka ce filani ma ya ta'allaku bil azwaji wal aulad. Ana ta magana ne akan abin da ya rataya akan mataye da yara. Tambihan ala annahu la yanbaghi min al abdi an yashtagilla an huquqi sayyidihi bi amri azwaj wal aulad. Abin da yasa Allah ya kawo wannan aya a tsakiyar wayannan maganganu, wani babu alaka tsakaninsu, saboda bai kamata ba bawa ya shagala daga barin hidimar ubangijinsa ya zo hidimar mata da yara da dukiya su shagalatar da shi ga barin ainihin hidimar mahalicinsa. Shi yasa Allah ya kawo hafizu ala salawati. Saboda me? Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya kona kun imani da Allah da manzansa, kada fa matayenku da dukiyoyinku su hana ku barin sallah, su hana ku barin ambatan Allah. Amma yanzu can ko? To kaga yanzu tunda muka faro daga farkon Ramadan mun shagala muna ta magana mata, yara, ya za a shayar da su idan an mutu, idan an rabu ma ya za a yi uwar ta ɗauki nauyin shayarwa, ya za a yi mijin ya dinga biyan kuɗin da uwar za ta ci ta sha da kuma tufatarwa, in ma mijin ya mutu ya za a yi, ya za a yi ta yi idda. Ana ta wannan magana, kaga ai an shagala. To sai Allah ya ce hafizu ala salawati. Ka gane ko? Shine ma suka ce tambihan dan fadakarwa ne ala annahu la yanbaghi min al-abdi, bai dace ba ga bawa an yashtagilla an huquqi sayyadihi, bai kamata ba ya shagala da hakkokin gabarin hakkokin shugabansa, bi amri azwajin, ya shagala da al'amuran matayensa, wal auladi, da kuma ƴaƴaye. Qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum. Kada dukiyoyinku da ƴaƴanku su shagalatar da ku an zikirillahi gabarin sallah. To sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye a bisa salloli guda biyar, bi adaiha fi awqatiha, ma'ana kuna yin ta a cikin lokacinta da kuma shurut na ibada ta sallah, ai ma istikmali shuruɗiha, tare da cikar sharɗoɗinsa, wa fara'idiha, da farillolinta, wa sunnaniha, da sunnoninta, wa adabiha, da ladubban sallah. Saboda sallah tana da farilloli, tana da sunnoni, tana da mustahabbai. To saboda haka a yi sallar a bisa wannan sharadi. Fa in faqada shay'un min zalika, idan aka rasa ɗaya daga cikin wayannan shurut, to dakhala fil wa'id, mutum zai shiga cikin narkon azaban Ubangiji. Qala Allah ta'ala wa wailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun. An bayyana zancen? Asbabun nuzul, sababin saukan wannan aya, qauluhu ta'ala hafizu ala salawati al-aya. Akhraja Ahmad wal Bukhari fi tarihi wa Abu Dawud wal Baihaqi wa Ibn Jarir an Zaid ibn Sabit anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli zuhra fil hajirati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah a cikin garjin rana, ma'ana a cikin zafin rana, tsakiyar rana yana sallan azahar manzon Allah. Wa qalat asqalu salati ala ashabi. Wannan sallar ita ce sallah mafi nauyi, mafi wahala ga sahabbansa. Fa nazalat, sai wannan ayan ta sauka, hafizu ala salawati was salatil wusta. A mai zancen? Har yanzu akhraja Ahmad wal Nisa'i wa Ibnu Jarir an Zaid ibn Sabit. Har yanzu dai duk daga Zaidu din ne aka samu. An fahimci zancen? An samo daga Zaidu cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli zuhura, ya kasance yana sallan azahar a cikin zafi. Fala yakunu wara'ahu illa as-saffu was-saffani, saboda zafi ranan bai wuce safu ɗaya ba a bayansa ko safu guda biyu. Wannasu fi qa'ilatihim wa tijaratihim. Mutane sashi a wuyan gani. To a cire wannan da mana. Bismillah, ka cire wannan guda ɗaya. Fala yakunu wara'ahu illa as-saffu was-saffani wan-nasu fi qa'ilatihim. Babu wani a bayansa illa saf, sai dai safu guda ɗaya ko kuma safu guda biyu. Wannasu fi qa'ilatihim, mutane suna cikin kailulansu, suna ɗan baccinsu, suna hutawa, wa tijaratihim, da ko kuma kasuwancinsu. Sai Allah ya saukar da wannan aya, hafizu ala salawati was salatil wusta. An fahimci zancen? Wannan shine sababin nuzul na wannan aya. Allah subhanahu wata'ala ya ce was-salatil wusta, da sallah mafi daraja. Malamai sun rabu fassara guda biyu akan wannan. Wasu suka ce sallah ta tsakiya. An fahimci zancen? Ma'ana in aka ce abu yana tsakiya, kaga za a ce to kaga yanzu kyamara nan tana tsakanin wannan wutan da wannan wutan, kaga shine yake tsakiya kenan ba? Wane yana tsakanin wane da wane, moton da yake tsakanin motocin nan guda biyu. An fahimci zancen ko? To wasu malamai suka ce alwusta abin da ake nufi shine sallah ta tsakiya. Wasu suka ce a'a, wasu malamai suka ce ba haka ba ne. Alwusta shine sallah mafi daraja. An fahimci zancen ko? Kamar yadda Allah yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Hakan nan ne muka sanya ku kuka zama al'umma mafi daraja. Haka yanzu ka ce al'umma ta tsakiya a nan, to wani annabi ne a gaba? Kaga ba mu da niyyar ka gane ko? Mu kuma mu ne ma al'umma ta ƙarshe. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka in ka ce al'umma ta tsakiya, kaga fasarar ba ta yi ba. Amma yanzu al'umma mafi daraja, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. An bayan zancen ko? To anan shine malamai suka ce a'a, ma'ana wasat anan ba na sakiya bane, na daraja ne. Saboda me? Yanzu misali a cikin ranaku ai akwai rana mafi daraja, ko ba haka ba? Yanzu manzara sallallahu alaihi ko? To a cikin sallolin ma akwai sallah mafi daraja. To shine yanzu Allah yake magana. An bayyana zancen ko? To dan idan ka ce as-salatul wusta, in ka ce sallah ce ta tsakiya, an fahimci zancen ko? In ka ce sallah ce ta tsakiya, To wane dalili ne zaka kafa ya ce shine ta tsakiya? Babu wata dalili da zaka kafa ka ce ta tsakiya. Amma duk da wasu malamai sun kawo salatul wusta ɗin wanda suka ce ita ce ta tsakiya, wasu sun ce a la'asar ita ce sallah ta tsakiya. Saboda me? Asuba da azahar, magariba da isha'i. An bayan zancen ko? Wasu suka ce a'a, azahar ita ce sallah ta tsakiya. Ka bayan zancen ko? To wasu ma sun ce sallar asuba ita ce sallar tsakiya. Ita ma masu cewa sallah ta tsakiya din akwai saɓani. To a sallah mafi daraja din wace sallah ce? An fahimci zancen? Hiya al'asr. Wasu malamai suka ce sallar la'asar ita ce sallah mafi daraja. An fahimci zancen? Awis subuhu, ko kuma sallan asubahi ita ce sallah mafi daraja. Awis zuhur, ko kuma sallan azahar suka ce ita ce sallah mafi daraja ɗin. An fahimci zancen? Wanda suka ce sallan la'asar ita ce mafi daraja mafi girma. Aili annahu waqtu nuzulil mala'ikatin laili wa su'udil mala'ikatin nahar. Saboda me? Saboda ita sallar la'asar ita ce lokacin da ake canjin duty tsakanin mala'ikun dare da mala'ikun rana. Mala'ikun rana za su zo. An fahimci zancen ko? Mala'ikun rana su za su zo, za su canja mala'ikun dare. Mala'ikun dare su za su zo su canja, ana cancanjawa a tsakaninsu. An fahimci zancen? To saboda haka in aka ce sallar la'asar mafi daraja, to ana kafa hujja ne saboda sallar a wannan lokacin ne sallan da ake ta cancanjawa. Mana mala'ikun da suka ini za su tafi, mala'ikun dare su kuma za su zo su karɓe su. Shasa suka ce a'a, to ai salatul asri ita ce sallan mafi daraja ɗin. Wasu suka ce a'a, sallan asubahi ita ce sallah mafi daraja. An bayan zancen ko? Wasu malamai suka ce awi zuhur, ko kuma sallan azahar ita ce sallah mafi daraja. Ai li annaha awwalu salatin, ita ce farkon sallah zaharar fil islam wanda ta bayyana aka fara yin ta a musulunci. Sallan azahar ita ce. To da aka zo shine sallan azahar aka Jibrilu ya zo. Lokacin rana ta ɗan gushe kaɗan. Shi yasa lokacin sallah ba da agogo aka saita shi ba. Ka fahimci zancen ko? Agogo abun misaltawa ne. An fahimci zancen ko? Yanzu mutum ya ce maka a za ka daina shan ruwa lokaci kaza, a lokaci kaza za ka bar suhur. Wannan duka kamantawa ne. An fahimci zancen ko? Ko kuma a sallan azahar yanzu tana shiga ƙarfe 1:02 ne, a ta karu da wannan duka kwatantawa ne, ba wata alaka a ciki. A ko kuma yanzu la'asar yanzu za a ce maka sai ƙarfe 4 da wani abu za ta shiga. Kun bai zancen? Ba da shi aka gwaji sallah ba. Sallah an gwada ta ne da rana. An bai zancen ko? Jibrilu ya zo ya ce Rasulullah yanzu lokacin azahar ya yi, ka tashi mai sallah. Lokacin rana inuwarta ta fara gushewa daga sakiya. An bai zancen ko? Sai aka yi sallah.
Sai can ya dawo sallar la'asar, ya ce sallar tashi mu yi, lokacin la'asar yayi. A lokacin da inuwar komai tana daidai da shi aka yi sallar la'asar. Magariba rana yana faɗowa suka yi. Ya dawo isha'i bayan buyan shafaki. An fahimta ko? Asubahi a lokacinta na farko gari yana duhu-duhu aka yi sallah. Wani rana ta ɗaya kenan ko? Rana ta biyu sai Jibrilu ya sake dawowa. Jiya ba azahar an yi zawali kaɗan ba, la'asar aka yi inuwan komai tana daidai da shi. To yau kuma da ya tashi ya zo azahar ɗin a lokacin da inuwar komai tana daidai da sayinta. Lokacin la'asar na jiya kenan. Kun fahimci karatu? Aka yi sallan azahar. Da ya tashi tahowa sallan la'asar a lokacin da inuwar komai ta ninka so biyu. Aka zo aka yi sallar la'asar, gari ya yi sanyi las. Amma zancen ko? Magariba a lokacinta ta jiya yana rana yana fadowa aka zo aka yi ta. Shi yasa magariba ita lokacinta ɗaya ne, amma duk salloli suna da lokuta guda biyu. Ita magariba kawai da zarar rana ta faɗi shikenan magana ta kare. Isha'i bai tashi zuwa ba sai a sulusun laili. To ni inda wayannan masu hayaniya, dan ya kamata a ce hayaniya ba sa burge ni. An bayan zance ko? A isha'i ne zaka gane duk shirme suke yi. Ka bayan zance ko? Inda za gane shirme suke yi, ba su tabbatin kare wannan hadisin ba na cewa sulusun laili ko kuma nisfun laili. Jibrilu bai tashi zuwa ba sai da aka raba dare dare kashi uku aka ɗauki ɗayan. Ma'ana in ka ɗauki sulusi akalla sai an je ƙarfe 9:30 ko 9 ko 10 sannan aka yi isha'i. A jiya shafaki yana buya wani ja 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 idan magariba ta yi, wanda kwata-kwata bai wuce minti 5 zuwa 10 ta bace. To a wannan aka yi sallan. Amma rana ta biyu sai da bayan daren ya raba kashi uku. A wani hadisi ma manzala cewa ya tashi sun yi sallah a nisful laili ne, tsakiyan dare. A wani hadisi ne ce laula an ashuka ummati, ba dan ba na so in sananta wa al'umma na ba. Yace wannan shine lokacin sallan isha'i, tsakiyan daren. To amma za gani an je da azahar ƙarfe 12 ma, akwai wanda suke 12:30. Ka gane ko? Saboda su ne 'yan gaggawa. Ka gane ko? Wani kuma ƙarfe 1, a wani lokaci ya ce ya je da 15, wani lokaci a ya je da rabi, wani lokaci a tura shi la'asar za a ce ai 3:10 ya shiga, a da minti kaza ta shiga. A to me yasa isha'in nan ita ba a taba ta? Me yasa isha'in nan ba a je shi sulusul laili da manzon Allah ya ce aita, wanda aka yi da Jibrilu? Kaga daga nan ka san son zuciya ya shiga. Asubahi kuma da aka zo gari ya fara haske, a nan aka yi ta a rana ta biyu. To saboda haka Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. To malamai suka ce salatul wusta ɗin nan bai saya a ɗaya ba fa. Wasu malamai suka ce az-zuhur li'annaha awwal salatin, saboda ita ce farkon sallan da aka yi ta a musulunci. Au gairiha, wasu malamai suka ce kai salatul wusta din man kwata-kwata ba sallar lokaci guda biyar ba ne. Kila aka ce hiya maghrib, wasu malamai suka ce a'a sallan magariba ce, li'annaha witrun, saboda ita witri ce. Amma idan ko wakila isha'i, akwai wanda suka ce ma ita salatul wusta ɗin nan sallah ce ta isha'i. Amma yanzu li'annaha tati nasu wa hum kusala, saboda tana zuwa wa mutane lokacin da mutane suna cikin kasala, ka ci tuwo ka koshi, lokacin ma bacci ya fara taba ka, sai ladan ya zo ya ce hayya ala sala. Kaga malamai sun manzo Allah yana cewa sallan munafiki wayannan guda biyu ne, sallan da tana baiwa munafiki wahala ba kamar sallan asuba da isha'i.
Ita ce sallan da take baiwa munafiki wahala. To shi yasa lokacin jikin mutum ya fara sanyi, alamun mutuwa, ka ci to bayan magariba, kai waye kaza kaza kaza. Ka gane ko? Shi yasa da yawa daga malamai ba sa cin abinci bayan magariba. Sai su in aka yi magariba suna zaune suna ta addu'o'insu, suna ta ibtihal. Daga baya an yi isha'i sai su tafi gida. An bayan zancen? Wakila aka ce hiya salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka ce kwata-kwata ma ba sallah lokaci guda biyar ba ne. A'a, salatul wusta, sallah mai daraja da ake maganar nan, ita ce salati ga Annabi Muhammadu. An bayan zancen ko? To ita ce ainihi. Sallah mafi daraja to shine salati ga Annabi Muhammadu, wanda Allah ma yana yin sa, mala'iku suna yi. Sai aka ce ya yi fallazina amanu. Kuma in kayi ɗaya, Allah ne zai yi maka 10. Wakila hiya salatul jumu'ati. Wasu malamai suka ce sallar juma'a ce. Wakila aka ce aljanaza. Ka gani ko? Wakila salatul idi. Wasu suka ce sallar idi ne. Wa hikimatul ikhfa'iha. To me dalilin da aka ɓoye salatul ustadin nan? Me yasa? Me dalili? To ku saurara ku ji. Liyuhafiza al-insana ala zalika kullihi, saboda mutum ya kiyaye wayannan din dukkan. Ka kiyaye azhar, ka kiyaye la'asar, ka kiyaye magariba, ka kiyaye isha'i, ka kiyaye asubaki, ka kiyaye sallan juma'a, ka kiyaye sallan jana'iza, ka kiyaye salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai zan ko dalili kuma me wannan dalilin da aka ɓoye shi? An bai zancen? Kama akhfa lailatul qadri fi sa'iril layali liyaqumu al-insan jami'i layali. An bai zancen ko? Dalilin da yasa aka ɓoye wannan sallah mai darajar, kamar yadda Allah ya ɓoye sallar a daren lailatul qadri. Ai inda Allah yana so zai ce daren lailatul qadri shine 27, ko zai iya ya ce shine 21 ko 23, ko zai furta rana ɗaya zai ci shine kawai da daren in mun fito muka yi sallah sai mu koma mu yi bacci. Ko ba haka ba ne? To me dalilin da Allah ya ɓoye daren lailatul qadri a cikin 10 na ƙarshe? Dan Allah yana so a bauta masa a dukkan darurrukan ne. Bayan ma mu annabi ya yi mana ya sauwaka mana. Manzo Allah fa a 10 ta farko ya shiga itikafi, ya nemi daren lailatul qadri bai same ta ba, bai hakura ba, ya shiga 10 ta sakiya ya yi itikafi dan ya samo daren lailatul qadri bai samo ta ba. Kaga da an bar mu ai tun daga farkon Ramadan za mu dinga neman sa har ƙarshe. An bayyana ko? Sai manzo Allah ya ce to babu a 10 ta farko, babu a 10 ta tsakiya, lailatul qadri a 10 na ƙarshe yake, a 10 na ƙarshen kuma a wutri yake. Sai Allah ya ɓoye shi. An bayyana zancen ko? Wasa'atul ijabati fi yawmil jumu'ati. Allah ya ɓoye akwai wata sa'a a ranar juma'a, in kayi dace kayi addu'a a wannan lokacin Allah zai amsa maka. Shi ma Allah ya ɓoye shi. Aka yi ta saɓani, ana ta lalube. Aka ce a'a, ita ce lokacin da liman ya zauna kafin ya tashi. Suka ce a'a, lokacin da liman yana huɗu ba, a'a bayan sallah, a'a bayan la'asar kafin magariba. Duk aka samu saɓani. Saboda me? Allah ya ɓoye ta ne saboda duk ranar juma'a din Allah yana so a yi taro kansa. An fahimci zancen? Haka kuma warrajulu salih fil khalqi, mutumin waliyin Allah, mutumin kirki. Allah ya ɓoye waliyai ne a cikin mutane. Ka fahimci zancen ko? Dalili, Allah yana so ka girmama duk bayinsa. Yanzu muka ce Malam Musa waliyi ne, ka gane ko? To kaga shi kadai za mu girmama. Ko ba ka fahimci zancen ba? Ba ruwa na da Malam Musa Ladan.
Ko baka fahimta sai in bangaje shi ma in wuce. Ka fahimci zan ko? Yawa, to amma tunda yanzu Allah ya ɓoye, an fahimci zancen ko? Ba a sani ba, ba a gane ba, sai wanda Allah ya bayyana shi. To sai yanzu Allah yana so ne in girmama Malam Usan Musa, in girmama Malam Musa Ladan, in girmama ka, kowa in girmama shi, saboda kowa bayin Allah ne. An bayyana zancen ko? Saboda me? A hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah yana cewa rubba akbara ash'ara. Jewa zaka gani mutum duku duku, kan nan duk kura, datti, kayansa a yayyage, duk kura ya buge shi. Amma lau aksama lil maulahu, inda zai ce wallahi azimu yanzu nan sai an yi ruwa, la'abarra, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwansa. A ce wane ya roka ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba, a ba da ruwan a yanzu. To a cikin bayi akwai su. Wannan ba wai karkace annabawa ba manzanni, a'a, a cikin bayin Allah wanda ba annabawa ba, ba manzanni ba, a cikin su, a cikin irin wayannan mutanen akwai Uwaisul Karni, wanda shi bai ga manzan Allah ba ma. In ya ce wallahi sai Allah ya yi, sai an yi shi. A cikin sahabban manzan Allah akwai, idan yaki ya turneke za a ce ciwo mana rantsuwan bashi, ce wallahi tallahi sai mun ci galaba, sai mun yi galaba a wannan yaki, sai a yi galaba. Saboda haka a wannan shine dalilin da ya sa aka ce Allah ya ɓoye shi. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa afradaha bizikiri, an kadaita ta da ambato, li fadliha, saboda falalar sallar. An bayyana zancen ko? Idan kun koma, mun sake komawa kasa da Allah yake cewa fawailun lil musallin, mun muka koma sama kenan, allazina hum an salatihim sahun, wa khassa salati bizikri, Allah ya kebe sallah da ambato, li annaha imaduddin, saboda ita sallah ita ce ginshikin addini, shine kuma mafi girma a cikin rukunan musulunci ba da shahadataini, bayan la ilaha illallah da kuma Muhammadu Rasulullah, shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadu Rasulullah, shine shahadataini. Man aqamaha, duk wanda ya sayar da sallah, faqad aqama ad-din, to hakika ya sayar da addini gaba ɗaya. A wani hadisi manzo da cewa awwalu ma yuhasibu bihi yawmal qiyamati as-sala, farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a ranar kiyama ita ce sallah. In aka zo za ce malam jabbama jabbama, ka dawo ka dawo, to a kawo sallah. Sai a duba sallan, azhar ta yi kyau, la'asar ta yi kyau, magariba ta yi kyau, isha'i ta yi kyau, asubahi ta yi kyau, na duk shekarunka duk aka bincika shi ta yi kyau. Sai Allah ce ta wuce. Za ce akwai sauran azumi da zakka da hajji ba? Zai ce a'a, duk sallah ya wanke su, ba za ma a duba su ba, sallah ta yi belin ɗinsu. Wai za fasa da aka duba sallah ta riga ta lalace, to sauran ibadun dukkansu ba za ma a duba su ba. Saboda haka za ce maza jahannamu. An bayan zancen ko? Sha sa babu ibada, duk ana ha maza ha mata, ka tsira da sallar nan. Sauran rigimar ka bi ta da istighfari. Bilahi la ilaha illa huwa, duk yadda ake bilahi la ka tsira da sallar nan. Sha sa manzo Allah ya ce faman aqamaha faqad aqama ad-din. In ka sai da ita to ka sai da addini. Manzo Allah ya ce fa masalu salawatul khamsi, kwatankwacin sallah lokaci guda biyar. An fahimci zancen? Kamar mutum ne yana da swimming pool a gidansa. Da safe zai shigo ya dulmu ya yi wanka, ya sha iska, sannan ya ɗauki kaya ya tafi ofis ko ya tafi kasuwa. Da rana zai sake dawowa ya dulluma ya yi wanka, ya yi wanka, Ya zauna ya futa, ya ci abinci rana, ya fita. An jima kamar ƙarfe 4 ya sake dawowa, ya shiga ya yi wanka. Bayan kamar rana yana faɗi ya faɗo ya yi wanka. Ƙarfe 8 ko 9 ya faɗa ya yi wanka. Ma'ana zai yi wanka sau 5 a rana. Yanzu manzala ne yake tambaya, hal yabqa min daranihi shay'un? Shin wannan mutum akwai wani datti da zai rage a jikinsa? Akwai wanda zai yi wanka so 5 ko kifin ya fi ne to? Amma zancen ba abin da zai rage a jikinsa, sabai suka ce. Ya ce to wannan shine kwatankwacin sallah lokaci guda 5. An bayan zancen ko? Idan mutum ya zo ya yi sallah, ya kiyaye ta, ya san farilloli, ya fi san sunnoni, ya yi ta yadda yake so, yadda ake so, ya yi ruku mai kyau, ya yi sujida mai kyau, ya yi karatu mai kyau, ya ba da hakkokin kowane iri. In ya sallame sallah zai tashi fari sol, yana haske, yana yi maka addu'a. Allah yadda ka kyautata ni, Allah ya kyautata ka. Yadda ka girmama ni, Allah ya girmama ka. Allah yadda ka saya ka yi ni mai kyau, Allah kai ma ya maka mai kyau. Haka yana yi maka addu'a ya tashi ya tafi. Idan mutum ya zo ba karatu mai kyau, ba ruku mai kyau, ba sujida mai kyau, yana ta tunani. An bai zancen ko? Zai tashi baki kirin, sai ce yadda ka wulaƙanta ni. Zai ta mugun addu'a. Zai tashi baki kirin a nan na dashi sai a bugawa mutum. Bayan ya yi masa mummunan addu'a, yadda ka tozarta ni Allah ya tozarta ka, yadda ka wulaƙanta ni Allah ya wulaƙanta ka, yadda ka ci mutunci na Allah ya ci mutuncinka. Sai ya wargaza masa, sai ya tashi ya tafi. An fahimci zancen ko? To, wa qumu lillahi qanitina, ku tashi saboda Allah fi salati a cikin sallah, qanitina, kila muti'ina, qanitina masu biyayya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Li kauli sallam alqanitin nan manzo Allah ya ce kullu qunutin fil qur'an fa huwa cikin alqur'ani, to ma'anansa da'a ne, biyayya ga Allah ne. Rawahu Ahmad wa gairuhu. Wakila wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi sakitina, ma'ana ku yi shiru a cikin sallah ba a magana. Amma zan ce ko li hadisi Zaid ibn Arqam kunna natakallamu fi salati. Kai, wato ibada akwai daɗi ba. In aka ce maka farkon musulunci, wato ba abin da bai faru ba. An fahimci zancen ko? A farkon sallah ibada din yanzu ana nema ne a yi practical yadda za a kora mutane. Amma da ana cikin sallah, a kusan Musa, ni kam yaya cinikin da sunan ne? Ka fahimci zancen ko? Eh, ana cikin sallah fa. Sai ce, a wani ni kam da zufa na ga ta anguwanku na me yake faruwa ne? Za ce ai wani mutum ne aka kama. To shikenan. Ana cikin sallah. To ba hani. An fahimci zancen ko? To sai hadisi ta sauko, kunna na takallamu fi salati. Mun kasance muna magana a cikin sallah hatta nazalat fa umirna bisukuti, hatta wannan ayan ta sauka, fa umirna sai ka aka umurce mu bisukuti da mu yi shiru, wa nuhina anil kalami, sai aka hana mu da zance. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim su suka ruwaici wannan hadisin. Asbabun nuzulul aya, qauluhu ta'ala ko ba shi nake nuna, na sukutin nake nema. Na'am, shi yana nan ne. Wa akhraja a'immata sitta wa ghairihim, yana shafi na baya. An Zaid ibn Arqam qala kunna natakallamu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna magana a zamanin manzon Allah fi salati, a cikin sallah. Yukallimu rajulun minna sahibahu.
Daga cikinmu wani zai yi wa abokinsa na gefensa magana, shi ma kuma ya amsa masa. Duk ana sallah lokacin ba hani. Ka fahimci zancen ko? Wa huwa ila jambihi, shi kuma yana gefensa. An fahimta ko? Malam, in mun gama ina so ka raka ni. Ka fahimci zancen ko? Eh, fi salati hatta nazalat, sai da wannan ayan ta sauko, wa qumu lillahi qanitin. Ai saki kuna mai kawaici, kuna mai shiru ba magana. Fa amara na bis sukuti, sai aka umurce mu da mu yi shiru, wa nuhina, sai aka hana mu anil kalami, a bisa barin zance. Wa ahraja Ibnu Jarir, har yanzu Ibnu Jarir ya fito da hadisi an Mujahid, daga Mujahid, qala kanu yatakallamuna fi salati, sabon manzala sun kasance suna magana a cikin sallah. Wa kana rajulun yamuru akhahu bi hajatin, sai gani mutum ya umurci ɗan uwansa magana, yawo e gobe in ka je kasuwa to a taho mun da abu kaza. Ta fahimci zancen ko? Ko kuma yawo e yanzu in mun tashi a sallan nan da Allah ka jira ni, za ka riƙa ni anguwa. Eh, ana sallah kuma sallan ta yi. Eh, ai kamar lokacin da ba a hana shan giya ba ne, mutum zai sha giyansa kuma ya zo ya yi sallah, ba a hana ba, bai yi laifi ba. To shikenan, fa anzalallahu wa qumu lillahi qanitina, ku saya saboda Allah kuna masu sukuti, ma'ana kuna masu shiru. Ina gani yau duk mu karasar da bayani mu akan shi sallah din, tunda bayani ne mai girma muka ɗauko. Sallah a azamul ibada. Dan muka shiga ayan gaban zance ne mai yawa, za mu bambaro. An fahimci zancen? To malamai suka ce as-salatul wusta hiyal asr. Wannan malamai da yawa sun tafi akan haka, cewa salatul wusta ɗin nan ita ce sallar la'asar. An Aliyu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal Ahzab, ranar Handak kenan, ranar da kafirai suka zo suka yi kawanya ga garin Madina, suka hana sahabban manzan Allah da manzan Allah sakan. Kai malam, an ga wahala fa, billahi la ilaha illa huwa. Sai manzan Allah ya ce shagaluna ani salatil wusta, salatil asr. Mala Allahu buyutahum wa quburahum naran summa sallaha baina isha'aini, rawahul khamsa. Malaman hadisi guda biyar suka rawaito a cikin shida. Saboda haka wasu malamai suka ce to da a bisa wannan dalilin salatul wusta ita ce sallar la'asar. An fahimci zancen? Saboda manzala ya ce sun shagaltar da mu daga barin sallan wusta, sallah mafi daraja. An fahimci zancen ko? Salatul asr wana shine sallar la'asar. Saboda a lokacin malam an kafafa musulunci cikin masifa, ma'ana Ahzab jammul hizbu, runduna ne aka tara Quraishawa ko ta ina, Gadfan, Yahudu da dukkansu, wa kanu salasatu alaf, mutane 3,000 suka zo suka kewaye Madinan manzon Allah, suka ce sai sun karya musulunci. To daga nan ne Usama a Salmanul Farisi sai ce, Rasulullahi, mu fa a ƙasar mu in irin wannan abun ya faru to ganuwa muke yi wa garin, ba inda maza su shiga, wanda ya san loko ya shiga shi kuma ya zo kabarinsa. To shine sai aka yi handak, ma'ana aka yi ganuwa, aka tona, aka kewaye Madinan manzan Allah gaba ɗaya. Allah ka kiyaye mu yadda ka kiyaye Madinan manzan Allah. An bayyana zancen ko?
Tahazzabu wa tajamma'u wa hashadu liqitalin nabi sallallahu alaihi wasallam. So suka zo suka kewaye manzon Allah, suka ce za su yi wannan. To shine manzon Allah a nan ne yake cewa to shagaluna anis salatil wusta salatil asr. Allah ya cika gidajensu da kaburukansu da wuta, yadda suka shagalar da mu daga barin salatul wusta. Abu zan ce ko? An Abi Basrata al-Ghifari radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-asra bil muhammasi faqala inna hadhihi salata uridat ala man kana qablakum fadayyuha faman hafazaha alaiha kana lahu ajruhu marratayn wala salata ba'daha hatta yatlu'u shahid. Rawahu Muslimun Nisa'i. An Abdullahi radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salatul wusta salatul asri. Rawahu Tirmizi. An bayyana zancen ko? To a bisa wayannan dalilan wasu malamai suka ce salatul wusta, ma'ana sallah mafi darajar nan, a kaulin wasu malamai sallan sakiyan nan ita ce sallan la'asar. Dan akwai bayanan da suka zo ma wanda ya bar sallar la'asar kamar mutumin da ya ruguza ya rasa komai. Man taraka salatul asri faqad habita amaluhu, gaba ɗaya aikinsa ma ya lalace. Wanda ya bar sallar la'asar to kamar mutumin da ya rasa dukiyansa da iyalansa da komai nasa ne. Sallar la'asar tana da matuƙar girma. Daga ƙarshe kuma ita sallan da muke ganin nan, abin da ya sa muka ɗauko ɗin tun da muka daga farkon Ramadan har zuwa yau ba mu samu maganan da ta shigo ta ibada ta sallah ba in ba wannan ba. Ina gani haka aiko? To kuma watakila daga nan za mu nosa kaɗan. To saboda haka ita sallah dai, ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye ta. Don manzo Allah yana cewa inna bainar rajulin wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da kafirci da shirka shine barin sallah. Rawahul khamsa illa al-Bukhari. An Burayda radiyallahu anhu qala al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafara. Alkawari da yake tsakanin mu su shine sallah. Duk mutumin da ya bar sallah to ya riga ya kafirta. Sahabban manzon Allah kaf sun yi ittifaki, ba abin da suka ce barin wannan abin kafirci ne, babu tawili ba saɓani kamar barin sallah. Kuma duk mutumin da yake wasa da sallah to al'amuransa za gani dole za su sai sun lalace masa. Shasa kuma abu mafi tausayi din, yanzu muna cikin Ramadan, za gani masallatai suna cika, ba a wasa da sallah. Asuba tana cika, azahar tana cika, la'asar tana shiga, magariba tana cika, isha'i tana cika. Ramadan tana wucewa. Inda kasan an ce babu Allah ne, inda ka san ka ce an ce babu Allah ne. To Allah da yake na Ramadan din shine bayan Ramadan din har yanzu. Amma zancen ko? To saboda haka yan uwa musulmai mu kiyaye sallah, saboda ita sallan da muna ganin nan wallahi ba mu da na biyunsa. Inda za mu gane sallan nan mai girma ne, duk sauran ibadu manzon Allah yana zaune ne za a zo a ce to an faralta zakka, an faralta azumi, an faralta hajji, amma sallah saboda girmanta sai da aka gayyaci manzon Allah ya yi Isra'i, aka taro annabawa da manzanni 120,000 duka, aka share masa hanya. Kowane sama akwai annabi da aka aje masa, har zuwa daga sama ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Shi ma abokin rakiyan aka ce tafiyansa ta kare. Wannan sirri ne za a yi tsakanin Allah da masoyinsa. Sannan aka je aka gama wannan sirrin, zai tabo ya ce to za ka je wajen al'umman ka, ce to ga tukuici ka kai musu. Sallah lokaci guda 50 aka bashi, daga ƙarshe ya zama 5, amma Allah ya ce to hunna 50, har yanzu da ya 50 din ne, saboda darajar al'umman manzan Allah. Yanzu idan ka yi alwala, daga alwala fa Idan ka wanke hannayenka, duk zunuban da ka aikata ya zube. In ka kurkura baki ya fita. In ka wanke fuska ya kare. In ka wanke hannaye, duk zunuban sun kare. Idan ka gama alwalan, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hadisin a nan ya kare, amma ba su masu kace waj'alni min ibadika salihina. An bayyana zancen? Kana faɗin haka, abin da zai hana ka shiga aljanna kawai mutuwa ne. Inda za ka ɗaure ka haɗiye zuciyarka ka mutu. Eh, aljanna za ka shiga. Ka bar zancen ko? Sannan kuma in ka tashi, duk takun da za ka yi zuwa masallacin lada ne. Ka zo ka yi nafila lada ne. Kana zaune kana jiran liman ya shigo lada ne. An yi sallan ma, bari ka ce ka zauna ka jira wani sallan, har yanzu kana cikin sallah. Kuma manzo Allah ya ce in kayi ba yanzu mun yi isha'i ba, to idan ka zo kayi asubahi, duk abin da ka aikata a tsakanin isha'i da asubahi din Allah ya gafarta maka. Idan ka yi asubahi, in ka zo ka yi azahar, abin da ka yi tsakanin asuba da azahar din Allah ya gafarta maka. In ka yi la'asar, abin da ka yi tsakanin azahar da la'asar Allah ya gafarta maka. Idan ka yi magariba, abin da ka aikata tsakanin magariba da la'asar Allah ya gafarta maka. Idan ka yi magariba, abin da ka aikata tsakanin magariba da la'asar Allah ya gafarta maka. In ka yi isha'i, abin da ka aikata tsakanin magariba da isha'i Allah ya gafarta maka. To da Allah, wani ibada ne irin wannan? Shi yasa malamai suka ce a azamul ibadat shine mafi ƙarfin ibada, mafi girman ibada, shine ibadar da ba a ɗauke maka ba duk talaucinka. Shine ibadan da ba a ɗauke maka ba duk kuɗinka. Shine ibadan da ba a ɗauke maka ba duk sarautarka. Shine ibadan da ba a ɗauke maka ba duk mulkinka. Shine ibadan da ba a ɗauke maka ba duk rashin lafiyarka. Za mu shiga yi karatunmu watakila na gobe, ko a yaki ne, ko a daji, ko kuna jin tsoron dabbobi, Allah ya ce ku yi sallan kuna tafiya ɗin. Ba ruwan a wannan lokacin ba a bukatan gabar, ba a bukatan alkibla ba. An bar zancen ko? Kawai ku yi sallar. An bayan zancen ko? A dokin ku kuke tafiya ana yaƙin, Allah ga wani kafiri ba ga Allahu akbar. A yi ta. Fa iza amintum, lokacin da kuka aminta, to ku zo ku yi shi yadda aka faɗa ɗin. Alhamdulillah. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sare mana, Allah ya fataha mana, Allah ya karɓi ibadunmu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.